Ta aya kashi na 44. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kallon Hamad Bahar ta yayin da yake sauke numfashi sannan ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, za ka yi musu waya kamar yadda ka ce, kuma suna nan kan hanyar zuwa nan. Idan ya zo ba sai mu ji daga bakinsa ba. Na faɗa masa Tahir ya mutu kamar yadda kowa ya ji a fada, bari ya zo mu ji da wace zai zo kuma. Gaba ɗaya na kasa aminta je zai cutar da mu. Na san zuciyarsa ta rashin imani tun yana ƙarami, amma wallahi na ɗauka cewar je zai daina wannan mugun halin. Na yi tsammanin irin tarbiyyar da na bai waje ta sanya rayuwarsa da tunaninsa koma irin na mutanen kirki. Ba zata cewar shahararren mugu ba ne ba." Cikin raunin murya ya ce, "Ban shirya wa tarbar wannan rana ba Bahar, ban shirya aminta da wannan cin zarafin ba Bahar. Gabaki ɗaya duniya ta shiga ɗimauta. A ce wai jiya ne da kansa zai yi hanyar mutanen da za su kashe ni su kuma kashe sarki har da ke, me muka masa haka?" Su ma kansa ta shafa cikin kulawa. "Ka rabu da mutum Hamude, ka daina biye wa Sale har zuciyarka. Tun dama canjin la'ananne ne, ni na san hakan, ni na san kuma halinsa. Tsammani ne ya canja saboda daidai gwargwado tarbiyya na baiwa je ita. Na tsaya tsayin daka sai da na ga ya daina nuna yawan son kansa da yake da cin zali. Yaudaran mu yayi ashe. Ni ya mayar tsohuwar kawai." Rantsa ido Hamudu ya kafin ya buɗe su a hankali akan Hafsat sannan ya ce, "Ke ba za ki ci abincin ba ne ba? Ki zo kusa da ni ki zauna." Kawai da kai ta sanan ta turo baki. "Ba zan ci ba, gidan momi zan tafi, da wancan ya zo ya kama ni. Da wancan ya zo an kama shi. Ka ji dai abin da ake shirin musu." Kallanta Kariya ta, "Wace momin?" Ta tambaya a taƙaice. "Momi na mana, tana cikin wani yanayi." Cikin takaici Kariya ta ce, "Ta tsintacciyar baki har wata momi ce da ke? Ki daina alakanta uwa da kanki. Dan ba ku da wani haɗi da jini. Yarinya ce shigo rayuwata, kin bi ki tattare komai kin ƙwace min. Mijina, mahaifiyata, dangin mijina ga baki ɗaya farin ciki na dawo naki. Wallahi sai na ga bayan ki." Kankance ido ta tana mai zube su akan Kariya sannan ta ce, "Baiwar Allah, matsalar ki ta farko ita ce mijinki. Tuni ya sake ni saki uku. Saboda haka matsalar farkon ta kau. Ta biyu ita ce dangin mijinki, wannan kuma mu ne, dan ni kanwarsa ce, ke baki isa ki kankare wannan ba. Sai matsala ta uku shine momi, ki je da kanki sanar mata ta daina kira na yarta idan kin isa." Bahar ce cikin mamaki ta kalle ta. "Kanki dai kuwa magana kike akan Hamudu ya miki saki uku? Wani ai rainin hankali ne. A gidan wani la'anan nan aka yi haka bana nan?" So kai ce, "Ni dai Bahar kar ki ga laifin ya Hamud, ni ce da kaina na nemi sakin." Kallon ta kai shi Bahar ta wurga mata kafin ta mata duka a kafaɗa. "Shirman banza, shirman wofi, yanzu kuma da mu zaki irin wannan wasan?" So saurin da Bahar ta ɗauke ta tai. "Allah ba ƙarya nake ba, cewa ne ya sake ni kuma ya rubuta min saki har uku. Ga ma takardar nan a hannuna ya Sufiyan da Anti Laura. Ga takardar nan a hannun ya Sufiyan da Anti Laura." Cikin sabon tashin hankali Bahar ta kalli Hamude. "Kai, da gaske wannan tarbiyyar da gaske wannan tabararriyar take ka nuna hali irin na rashin daraja ka sake ta?" Kallon Hafsat Hamude ba zai iya da rigimar Hafsat ba. Ba yanzu ya so ta tashi fitina akan maganar sakin ba. Gabaki ɗaya so yayi sai komai ya lafa. Gajeren tsaki ya ja sannan ya dafe kansa. Cikin hikima da ta dace data ya ce, "Bahar, yanzu fa gaba ɗaya ba a son abin da zai taɓa lafiyar Hamud, ki daina masa maganar sakin nan har zuwa gaba." Kallon take a tare inda lokaci guda ta harbo akwai abin da ake ɓoye mata tabbas. Bata nuna damuwarta ba, ta ja bakinta ta tsuke zuwa lokacin da je da Bara suka ƙara so wurin. Jiya tun shigowar su masarautar bai ga wata alama da ke nuni da cewar sarki ya mutu ba, musamman da yake kashe shi akai. Kallon Baraye a lokacin suna dab da shiga babbar fadar inda aka ce su je ya ce, "Bana ji nan aka ce mu zo Bara. Labarin da ya riske mu sai dai idan bai riski masarauta ba. Idan da ya riski masarauta da tabbas ba za mu samu hanyar wucewa ba ba tare da mun sha bakar wahala ba. Da farko na yarda da kalaminki har cikin zuciyata, amma zuwa wannan lokacin na so mu fahimtar ɗimbin wautar da na aikata. Uban me kika kawo ni nan amin ke da tsohuwar uwarki?" Ɗagowa ta ba tare da ta ce masa komai ba. A bazata ta sanya gefen hannunta ta dire masa mugun duka a jijiyar mu kwana lafiya da ke gefen wuyansa, wacce a take sanadin sumansa ya zube a gun. Kallon tsana ta wurga masa nan da sauri ta janyo waya ta kira Bahar take. A take su data suka zagaye ta, aka yi sama da je zuwa inda aka tanada domin sa. Ruwa mai sanyi aka yi amfani da shi wurin farfaɗo da shi, inda yana farkawa yayi arba da Maryama tana ta zara ido. Hafsa ya gani tsugunne kusa da shi tana wani irin murmushi tana bin sa da kallon shakkiyanci. Ta ce, "Welcome back je, duk nan kai muke jira." Wani mugun kallo ya zuba mata, ita din ma shi take kallo. A kufule ce, "Haka muka yi da ke butulu kawai." Dariya ta sanar ta miƙe daga durƙushen da take, ta nemi wuri ta zauna ta ce, "Kai gaula ne, kai banza ne, kai jaki ne, akuya ma ta fi ka wallahi. In banda kai da ƙiƙi ne jahili, sai kawai idan zaka bani miliyan 2 in cutar da mijina da jini na. An ga maka kowa irin ka ne.
Ko da yake na manta tsintacciyar mage dama can kutse kai ba su da wata alaka da kai, ka zo ka nuna kai nasu ne, ka bi jikinsu kana ha'intar su. Zaburaye maza suka riƙe shi, ita kuwa ta yi dariya. Wannan ranar sai nake ji tamkar ina kallon wani series film, ina nishaɗi abuna. Yau ga ka boss durƙushe a gaban actor. Gabaki ɗaya baka da wani tunani, ka yi shekaru kana aikata sharri, amma gabaki ɗaya baka da tunanin kanka. Yau idan Maryama ta ɗaura ka akan hanyar da take so, gobe sai ka shiga ƙwaƙwalwar Bara ka mata dabara ta ɓulle da kai hanyar da kake so. Jibi kuma sai ka lula shi idan fada ka nemo satar amsa. Gabaki ɗaya kai ɗin nan mutum ne mutum mutumi, baka da kai sai na jibgar kaya. Kawai sa kare mai yaudare. Kalle yanayin mood ke yi hatta kai, kalle yanayin mood yake hatta kai a yayin da jiya ce yana zabure zabure. Kar ku yadda da maganar ta. Muguwar yarinya ce, na yadda na cutar da ku amma da sa hannunta. Matsari ta zare takalmin kafarta ta kwaɗa mai a baki sai da ya fashe. Dawowa ta ta zauna, kowa yana binta da kallon mamaki. Idan na ce baka da basira, ka ce ga zance ga magana ko kai baka san me ake cewa tit for tat ba ko? So kake ka ce ka fallasa sirrinka da muka yi da kai? So kake fallasa sirrinka da muka yi da kai duk su ji? Ba duk sun ji audio din, ba maganar sirri da ya rage da muka yi da kai da ban yi recording ba. Da yar zamani kake magana, bari maka fashin baki ci. Cinikayya muka yi tsakanin bayanai, ma'ana na sayar maka da bayanai, ni kuma na saya wasu bayanan a hannunka. Bambancin mu ɗaya, ni na sayar maka iya wanda nake so ka sani ne, kai kuma ka buɗe cikinka. Ni ba da niyyar cutar da kai, amma kai so kawai kake ka kashe ni, wai kai ga ɗan taɓara ko? Idan yarinta ce na fi ka jin ƙuruciya, in gaya maka. Gabaki ɗaya kai baka san yadda zaka tafiyar da rayuwarka ba ma, bare ta wani. Ya zubar zubar jinin da ya taru a bakinsa ya fito da shi, sannan ya ce na kallon ta. Idan na bar wannan wallahi sai na kashe ki, idan na bar nan wallahi sai na kashe ki. Dariya ta, baka da hankali, ban waye ce da kai zaka bar nan? Na so a ce ni namiji ce da na maka shegen duka sai ka ci kashinka a hannu. Sha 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 mai kama da biredin 80. Kanshi kamar murfin masai da ido fiki biki tamkar agolan Nufawa. Yanzu kan har sai da ta yi dariya yayin da Hamudu ya kure Hafsat da ido. Illahirin motsin ta burge shi yake. He's a genius. Irin wannan ta samu aiki a Turai ɓangaren intelligence, ta yi 3 years ta dawo Najeriya sai ta iya buɗe aiki. Ba ta da kunya, ba ta da tsoro. Ina ma a ce zai iya, wallahi sai ya rungume ta. Tabbas ko da baya santa, tana da babban matsayi a rayuwarsa fiye da tunani. Sarki ya fito ya ci mutuncin jiya duk da ba shi da lafiya, raunin hannunsa yana damunsa. A take aka haɗa shaidu, aka tattara duk wani munafiki da ke fada. Abinsa zai ba ku mamaki, rabin mutanen masarautar suna cikin ƙungiyar a ci duhu. Shi yasa ko kashi kai sai wani ya ji. Hafsat bata yi ƙasa a gwiwa ba sai da ta kawo momi masarauta har fat ɗinta. Kairiya bakin ciki kamar ya kashe ta, sai da ta nutsu zuwa yamma sannan ta fita ba tare da guard ba zuwa inda Ayatollah ya kai Bilal. Kallon kallo ake a tsakaninsu, ga Bilal a ɗaure yana shan wahala. Matsa ta kusa da shi tana wani irin murmushi, sai da ta riƙe kunkurin ta tamkar ba za ta yi komi ba, sannan ta zare hannunta ɗaya ta kai masa lafiyayyen mari cikin izza ta ce, Bilal, wannan marin mari ne na ya galgala jikina da kai a baya. Ta ƙara ware hannunta ta sake masa lafiyayyun marika guda biyu, sannan ta ce, Bilal, wannan marukan na wulaƙanta rayuwar ‘yar uwata Kairiya da kai ne. Ta ƙara ware hannunta ta zabga masa mari sai da jini ya gwabce a ta hancinsa, sannan ta ce, Bilal, wannan marin da ka gani duk zafinsa na kai kanka ne inda Allah na kai kanka ne inda Allah bai kai ka ba. Uban me kake a masarauta? Shi da kanshi courage ɗinta ya ɗimauta shi. Tana zara ido ta ce, Ayatollah, mutumin nan ya gama goge komai na iskancin da ya ajiye. An tabbatar? Ayatollah da ta gama burge shi ce, ya gama Hajiya Hafsat, yarinya mai halin girma. Yauwa, duka dukiyar safa da gidaje da komai. Su ma duk an haɗa komai yana nan. Murmushi ta kuma yi akan tunanin da yake na yau mahaifiyata fyaɗe shi da 'yan iskan gari a yi masa sabuwar kaciya lafiyayya. Akan hannayensa ɗaya da ya turbuɗa a cikin matancin Kairiya. A datse masa 'yan yatsunsa manune guda biyu. A masa dressing. Kaciyar ta sama a masa dressing. Idan an gama a kai shi bakin gari a ajiye shi ya jinyaci kansa. Idan ka zo ka warke sai ka ci uwarka, ba momi ba, ba momi na ba Bilal. Sannan sai ka ɗaukaka ƙara. Ko da na kai ka ga hukuma bilis zaka ci, ni kuwa na yi alƙawarin ganin bayan jin daɗin ka na har abada. Mugu kawai. Idan za ku ajiye shi a bakin gari ku ba shi 100,000 ya ja jarin tireda. Ayatollah yana dariya ce, kaciyar ta asibiti ranki daɗe ko ta gida? Duk da ta ji nauyin maganar sai da ta ce, Ayatollah, wace tafi zafi? Yana murmushi ya ce, wanzamai tasu tafi zafi tunda ba sa kashe ciwo. Hajiya Hafsatu murmushi ta tana son mulki ita kam. A yi masa mai zafin a kashe zafin wurin da turare da gishiri. Haka ake mana a ƙauye.
Akwai tabon da ke zaune a tafin kafata saboda Bilal ni ma a bakin gari aka yada ni. Jinjina kan shi, lallai Bilal bai ci yafiya ba. Juya ya ta shi ko Bilal ya soma magiya. Don Allah Hafsat ki min rai, wallahi na tuba. Ki ƙwace duk dukiyar, amma don Allah banda mazakuta ta. Murmushi ta sanar ta ce, dama a ce na san amfanin ta da na bar maka ita. Allah ya so ni bata da darajar da zan raga mata a kanta. Ihu ya hauyi ta gaba abinta. Ayatullah ko sai murmushi yake. Dama shi akwai inda rashin kunya yake da rana. Kalli yarinyar nan gabaki ɗaya ta yi hukunci, ta iya hukunci haka. To tana zaune a falo tana ita da momi tana kisime kisimanta. Kairiya ta shigo fat ɗin. Zama ta kusa da momi suka gaisa, sannan ta kalli momi ta ce, Momi, dama na ce a gyara miki wurin kwanciya da komai a ɓangare na, na ga kuma har yanzu baki zo ba. Shi ne na zo in ji dare yana ta tsalawa. Murmushi irin na manya momi ta kafin ta ce, Kairiya kenan, me zan je ɓangaren ki ne kuma? Ko ƙanwarki ga ta nan rigimar da muke kenan, ni wurin Bahar zan je na kwana. Harara ta aika wa Hafsat sannan ta ce, wannan mayar momi ke cewa ƙanwata, Allah ya tsari gatari da saran shuka. Kallon nutsuwa momi ta mata, sai ta kare mata kallo ta sannan ta ce, baby, sallami kowa da ke nan, za mu yi magana da ke da Hafsat. Tana kunkuni duka ta sallami kowa. Hafsat ta je ta rufe ƙofa ta dawo, sannan momi ta kalle su ta ce, Kariya, na tabbatar da ranar da kika ga mummunan bidiyon abin da na aikata ni da Bilal, kika jikin tsane ne. Ina ma a ce ba ni bace na haife ki ba, ina ma a ce na zaki zo duniya ba haka ne ba, a ce baki zo duniya ba, ba haka ne ba. Ta ƙara shi magana tana kallon Kairi, ita kuwa cikin takaici ta ce, eh momi, amma wannan magana bata dace ki ta a nan ba. Hafsat fa kishiya ta ce, ko da ta ce an sake ta, amma sai ta samu abin goranta min aiko. Bari shi momi ta sanar ta ce, ke bidiyo kika gani, Hafsat daga zahiri ta gani. Ta gani da idanta ina aikata ma sha'a da Bilal, amma a matsayinta na 'yata bata guje ni ba. Sai ma tattala da take yi har ta so ta raba ni da aikata abin, amma na kore ta. Still duk abin da na mata ni da Bilal dan ya sha galgal jikinta, amma bata fasa yi min kallon uwa ba daga rikonta da na yi ba. Ta mana rufin asirin da ko ke iyaka abin da zaki min kenan, amma shine kike ganin bekenta akan haka. Kin bi kin rana ta akan namiji, kin tsare ta. Hafsat ɗayar uwar rufin asirin ki ce. Duk masifan da nake shiga ita ce take tsamon daga taimakon Allah kuma. Duk irin abin da mijinku yake ciki ita ce ke cetonsa. Amma kishin banza ya rufe miki ido, kin kasa gane gaskiya. Idan ba za ki riƙe ta matsayin da ya dace ki riƙe ta, idan ba za ki riƙe ta hakan ba, ke kika sani. Yanzu haka kika gani da kika gani ɗin nan, da ba dan tana bibiyar me nake ciki ba, da tun Bilal ya yi nasarar raba ni da kimata, don kuwa yan fashi ya haɗa za a je a yaƙe ni a min fyaɗe a ƙwace min dukiyata, amma ta ruwa ta tsaki. Ban ma sani ba aka kama Bilal, yanzu haka yana can ta sa a mai hukunci, kuma ina gama an zartar mai duk abin da ya mana. Ba zan hana ta ba saboda ina da takaicin Bilal. Yanzu ki ce baki tsani kowa ba sai ita akan namiji. Ta juya ta kalli Hafsat sannan ta ce, ke kuma shashashar banza, sakaryar wofi, kina wa mijinki zancen saki dan ubanki baki da labarin tsintuwar Allah. Tsinuwar Allah tana tabbata akan duk wata mace da ta nemi saki wurin mijinta da kanta. Allah ya ce ai saki kuma ya faɗa baya son sakin, akan me zaki taka haddi ki kai matakin neman saki? To abin da zan faɗa miki shine mijinki da wannan Sufiyan ɗin da Laura sun zo min da maganar an kamin takarda da ya rubuta abin da Sufiyan ya karanta miki ba shi ba ne ba abin da ya rubuta. Kin ga takardar ma a hannuna. Ta zaro takardar ta soma karantawa a sarari. Matata Hafsat ta nemi in sake ta, ni kuma ba zan taɓa iya sakin ta ba har abada. Auren mu na zobe ne Hafsat, don haka ki yi haƙuri. Na san ba za ki ji daɗi ba idan kika ga saɓanin abin da kika yi tsammani a rubuce, amma don Allah ki yi haƙuri da abin da kika ce. Mijinki har abada Hamud. Kallon momi tana dariya sannan ta ce, Allah momi, ƙarya suke so kawai su yi wa abin kwaskwarima, amma ga baki ni ba haka aka karanta takardar a gabana ba. Tsaki gajeren momi ta ja. Ni sun gaya min yadda aka yi, shi Sufyan ba wai abin da ya faɗa ya gani ba a takardar ba. Baya ga haka kuma wa ya taɓa sakin mace a cikin jinin haila? Mijin naki ai ba jahili ba ne ba da zai miki saki har uku. Jini nan Hafsat, kin san Allah idan kika ƙara tashin min zancen sakin nan, ba ni ba ku, ba ni ba ko ni ne a gidan nan ko shi mijin naki, wallahi sai na kakkarya ki, mara kunyar banza mai rankwalelan kai kawai. Turo baki ta tana sharar ƙwallon. Tunda ya yaudare shi da Allah. Dundumo mu ta dare mata a baya. Rashin ta idan nan naki yana nan ko Hafsat, mijin naki ke gawa magana haka gatse gatse. Allahu ya sha gobe a ɗakin ki zaki kwana, idan kin je kya mutu daga can. Zumburo baki ta tana hawaye. Kariya kuwa illahi da jikinta ya matuƙar sanyi da jin Hafsat ta san sirrin mahaifiyarta da nata ga baki ɗaya, ko da wasa bata taɓa nuna mata ba. Kenan wannan shine halacci? Idan haka ne tabbas ita ma za ta nuna mata kalar nata halacci. Komawa ta a saman gwiwoyinta ta fuskanci mahaifiyarta sosai sannan ta ce, Momi, dole ki haƙuri da duk abin da Da duk shirman da na ringa, insha Allah zan kiyaye nan gaba, zan kuma kwatanta aikata irin wannan shirman da ne akan koma me ba. Jinjina kai momi ta tana murmushi, ta juya zuwa ga Hafsat cikin ƙasƙantar da kai ta ce, "Hafsat, don Allah ki gafarce duk abin da na miki, ki haƙuri, ban san." Rungume ta Hafsat tai tana mai ƙara wa kukanta ƙarfi. "Don Allah ki ce momi ta bar ni a sake ni ɗin, wallahi ba zan iya wannan auren ba. Ta yaya zan yi kishi da 'yar uwata?" Kariya daga baki ɗaya ba ta jin kanta a daidai ta ce, "Haƙuri zaki Hafsat, ni ba zan roƙi momi ko mijinki akan wai sai an sake ki ba. Kanki ɗaya kuwa, cewa aka miki aure wasan 'yar tsana ne? Kin ga, ki ma daina wannan shirman." Ihu ta ƙwalla mai firgitarwa tamkar wata taɓararriya. "Ai Kariya, baya so na fa, ya tsane ni, duka na yake, ke shaida ce, so yake kace ni, kuma ni bana so na mutu. Don Allah da manzon sa ki saka ya sake ni." "Ke ya taɓa dukan ki ne?" Shiru Kariya ta ita da kanta tana mamakin yadda Hamud komai ƙanƙantar laifi inda yayi akan Hafsat ne sai ya nuna fusatarsa haka da sauri. Dafe gefen kunci tana share mata hawaye, sannan ta ce mata, To a nan za mu tsaya, sai ku.